Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta yi nasara a yaƙin da ya gudana tsakaninta da Hamas, sai dai ƙungiyar Hamas ta ƙi mutunta dokokin tsagaita wuta na ajiye makamanta tare da sakin gawarwakin fursunoni. A ɓangare guda ɗaya, wani rahoto ya zargi hukumomi a ƙasar Jamus da laifin bayyana rahotannin laifukan baƙin haure zuwa cikin ƙasar ta Jamus akan laifukan mutanen ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci Rasha da kuma Ukraine akan su dakatar da yaƙin da ke gudana a tsakaninsu akan ƙadamin da ake yanzu. A ɓangare guda, hukumomi a ƙasar Birtaniya za su gabatar da wata doka wadda za ta ba sojojin ƙasar cikakken ƙudurin harbo dukkanin waɗansu jirage marasa matuƙa waɗanda suka ƙalubalanci iyakar sararin samaniyar ƙasar. Ga cikakkun labaran, rundunar sojin ƙasar Birtaniya ta bakin hukumomi sun bayyana cewa ƙasar za ta ba da wani cikakken dama da iko ga dakarun rundunar sojin ƙasar ta Birtaniya domin ba su ikon harbo kowane jirgi da ya kalubalanci sararin samaniya, musamman wanda yake barazana ga dakarun rundunar sojin a barikokinsu. Rahoton wani jaridar da Telegraph ta wallafa ya bayyana cewa mai magana da yawun bakin rundunar tsaron ƙasar John Haley ya bayyana cewa wannan dama za ta kasance ga dakarun rundunar sojin ƙasar Birtaniya waɗanda ke ayyuka a cikin sansanonin cikin gida da kuma waɗanda ke gudanar da ayyuka a sansanonin ƙasar wanda yake ƙasashen waje. Sabuwar dokar za ta ba da cikakken dama ga dakarun rundunar sojin ƙasar ta Birtaniya akan harbo kowane drones wanda yake ƙalubalantar tsaro ko kuma wanda yake da barazana ga dakarun rundunar sojin ba tare da jiran wani umarni daga sama ba. Wani jami'i ya bayyana jaridar The Telegraph cewa wannan dama ce wadda ƙasar mu za ta ɗauka gurin lalata dukkanin waɗansu makamai na zamani, musamman na jiragen drones wanda ke iya kawo barazana a duka sansanonin dakarun tsaron sojin, wanda ya bayyana abin da a matsayin wani babban abin damuwa. Wannan rahoton ya biyo bayan samun irin wannan tsaiko daga rundunar dakarun sojin, musamman a ƙasashe irin su Cyprus, Iraki da UK, inda sojin suka bayyana damuwarsu akan yawan shawagin waɗannan jirage wanda ke da alamar tattara waɗansu bayanan sirri ko kuma yunkurin kawo barazana ga rundunar dakarun sojin da ke ayyuka a ƙasashen waje. Haka kuma wannan rahoto ya bayyana shirye-shiryen da ƙasar Birtaniya take yi domin kare sansanonin da kuma iyakokinta, musamman a lokacin da ƙasashe ke ƙara zafafawa gurin tsaro, musamman ga kariyar abubuwan da suka danganci iska irin su ƙananan jiragen nan na drones marasa matuƙa da ke da barazana kai tsaye. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci Rasha da Ukraine akan su dakatar da yunkurin farmaka juna da suke akan matsayin da suka ɗauka yanzu. Wannan kiran ya fito daga fadar mulki ta Washington DC, inda shugaban ƙasar ta Amurka ya bayyana dakatar da wannan matsaya da ƙasashen biyu suka ɗauka a yanzu a matsayin wani babban mataki da za a ɗauka a matsayin cimma ƙudurin tsagaita wuta a tsakanin ƙasashen. Shugaba Trump ya bayyana wannan jawabi ne a yayin da yake ganawa da wasu manyan jami'an tsaro a ƙasar ta Amurka, inda ya bayyana cewa yaƙin babu alamun nasara a cikin rasa rayuka, ya kamata dukkanin ɓangarorin guda biyu sai da yaƙin a nan take. Wannan jawabi na shugaban ƙasa Amurka ya biyo bayan lokacin da dakarun Rasha ke ci gaba da mamayar wasu yankuna na Kiev, yayin da a ɓangare ɗaya rundunar dakarun sojojin Ukraine suke ci gaba da yunkurin farfado da kuma kame iyakokin da ƙasar Rasha ta kame a baya domin dawo da su ƙarƙashin ikonsu. Daga Berlin, kafafen watsa labarai an zarge su da wallafa labaran aikata laifuka na waɗanda suka kasance baƙi a ƙasar ta Germany fiye da yadda ake wallafa laifukan waɗanda suka kasance 'yan cikin gidan ƙasar ta Germany a cikin manyan jaridun ƙasar. A cikin wani bincike wanda cibiyar tattara bayanai na ma'aikatan Jamus na masu kula da gidajen watsa labarai na Jamus ta rawaito, ta bayyana cewa akan samu fiye da wallafa laifukan 'yan ƙasashen waje fiye da yadda ake wallafa laifukan waɗanda suka kasance 'yan cikin gida a cikin yankunan ƙasar ta Jamus, wanda hakan ya kasance abin damuwa tamkar yana nuna wariya da kuma ƙin jinin baƙi a wani ɓangare guda. Rahoton ya bayyana abin damuwa kasancewar yadda kashi 35 ne kadai laifukan 'yan ƙasa waɗanda ake wallafawa a cikin manyan jaridun ƙasar ta Jamus, yayin da ya kasance kashi 60 ya kasance laifuka ne na waɗanda ya kasance baƙi wanda manyan gidajen jaridun suke wallafawa. Wannan tsarin rahotanni an bayyana yadda yake iya ƙara kawo cikas da laifin sanya ƙin jinin 'yan ƙasashen waje a zukatan 'yan ƙasa, musamman yadda ake bayyana 'yan ƙasashen waje sun fi aiwatar da manya-manyan laifuka a cikin ƙasar ta Jamus, kamar yadda shugabar binciken Hoffman ta wallafa.